Yanzu kuma kai tsaye za mu shiga Suratu Fatir. Suratu Fatir sura ce makkiya, tana da ayoyi 45 ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda nake faɗa muku, ana samun saɓani daga wannan kira'a zuwa waccan. Kuma ita ce jerin sura ta 35 a cikin surorin Alkur'ani mai girma. Ko babban abin da take so ta jaddada mana shine tauhidi, ɗayantakar Allah, kasancewar Allah shi ke kaɗaita wajen sarrafa duniya, kawo mata alkhairi ko kuma jarrabata da wahalhalun rayuwa. Duk wannan aiki ne na Allah shi kadai. In an ƙyale dan adam da dabararsa ba zai kai gaci ba, dole sai Allah ya sa masa hannu cikin lamuransa. Da haka shi kuma sai ya bi umarnin Allah dan Allah ya taimaka ya tallafa masa. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Bayan bismillahir rahmanir rahim, ubangiji alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah shi kadai, shi ke cancantar sa. Fatir samawati wal ardi, shine mahaliccin sammai da kasa ba tare da ya ga samfuri ko misalin su wurin wani ba. Ja'ilal mala'ikati rusulan, shine ya sanya mala'iku su zanto jakadu, manzanni da yake turowa. Uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Su mala'ikan nan ulu ajnihatin, ma'abuta fukafukai. Masna akwai waɗanda suke da biyu, wa thulatha akwai mala'ikun da suke da fuffuke uku uku, wa ruba akwai waɗanda suke da hurhudu. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah na yin daɗi cikin halittarsa abin da ya so, ma'ana akwai wanda suke sama da haka. Kamar mala'ika Jibril, manzon Allah ce na gan shi yana da fuffuke 600, kaga ya fi huɗu kenan, ya fi wanda kenan. Shine ma'anar yazidu fil khalqi ma yasha. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu. Su mala'iku jakadu ne na Allah. Akwai wanda za a turo wajen manzanni da wahayi kamar mala'ika Jibril. Akwai wanda aka turo don ya zanto taskar ruwan sama tana hannunsa kamar Mika'il. Akwai wanda zai busa ranar tashin kiyama kamar Israfil. Akwai wanda yake mai tsaron wuta, akwai mai tsaron aljanna, akwai masu aiki iri kaza, masu aiki irin kaza. Dukkan su dai jakadu ne na Allah da yake turo su don wani aiki. To shi ce Allah mai iko ne kan komai. Daga nan fa.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, abin da ake nufi da rahama arziki, alkhairi, yalwar rayuwa, fala mumsika laha, ba wanda ya sai hana wannan abin zuwa ga mutane. Wa ma yumsik, duk abin da Allah ya riƙe na rahama da ba zai kai ga mutane ba, fala mursila lahu min ba'di, ba wanda zai kunce kullun da Allah ya na wannan arzikin ya isar da shi ga mutane, babu. Wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah shine al-aziz, mabuwayi cikin al'amuransa, al-hakim kuma wanda yake da hikima. Yanzu wannan ayar kadai ta isa ta tunatar da mutane waɗanda suke ganin cewa wai yanzu idan mun ce za mu yi shari'a kila a samu na takunkumin tattalin arzikin ƙasa. To waye mai arzikin a duniya gaba ɗaya? Inna Allah huwa Razzaq zul quwwatil matin. Yanzu dan Allah in yadda America take so ne, in a san ranta ne, dan Allah Saudiya za ta samu fetur, Kuwait ta samu, Qatar ta samu, a Algeria ta samu, Tunisia ta samu, Nigeria ta samu. Ai duk yadda wani yake son ka yafi son kansa. Za su so inda mallakar abin a hannunsa yake, duk fetur ɗin nan na Najeriya da gas ɗin nan a ce a ƙasar su yake. Za su fi son haka, ba sai sun nema a wajenmu ba, ba sai sun turo kamfanonin mu ba, sun zo sun yi kamfanonin su ba, sun zo sun yi lobbying din mu kan mu yadda ma su haƙo a yi wata yarjejeniya su samu wani abu. Amma tun da abin a hannun Allah yake, babu yadda suka iya. Allah ya tsora laruran su akan hana abin nan. Shi yasa masu kishin musulunci na farko irin su Sarki Faisal, wanda har yanzu cikin zurriyar gidansa ba samu irinsa ba, lokacin da Amerikawa suka zo za su matsa masa, wai dan mai Saudiya take aiki da Qur'ani hadisi, Qur'ani da hadisi, suna ganin lokaci yayi da za a canja al'amari. Sai yasa shugaban Amerika ya zo ziyara. Da yasa ya zo ziyara, sai yasa aka shirya masa wani birni na musamman a bayan gari, dajin Allah cikin Sahara.
Aka je aka daddasa dabino, aka yi tent irin bukkokin nan na Larabawa, aka ajiye raƙuma, aka tanadi sojoji irin na da masu yaƙi da kwari da baka da masu yaƙi da bindiga irin ta gargajiya ɗin nan. Ya ce a can zai karɓi shugaban Amerika, kwana 4 za a yi a can, ba lantarki, ba ruwan famfo, ba telefon, ba fax, a ci dabino, a sha nonon raƙumi. Aka kwana aka yi ni. Ya ce kaga wannan abin da kaga mun rayu a haka yasa aka yi rawar daji irin ta sojojin da, a jefa takobi a cafe, a jefa mashi a cafe, a harba bindiga ta gargajiya. Ya ce wallahi in kuka matsa kuka ce ba za mu yi musulunci ba, za mu kona fetur ɗinmu gaba ɗaya, mu dawo mu rayu irin yadda kaga ina rayuwa yau a nan, mu mutu mu shiga aljanna, mu da ku a ga waye ya hasara. Wallahi dole suka ƙyale a yi musulunci, dole ba sa san fetur ɗin ba, arzikin hannun Allah ke kai ake buƙata. Najeriya makamashin tattalin arzikinta, inda Allah ya bata shugabanni na gari, masoya Allah, masoya manzan Allah, masu son adalci, da yanzu in aka ce ma muna na ɗaya a duniya ba za ka yi musu ba. Duk abin da Allah ya tara a waɗansu ƙasashe ya raba, an har haɗa shi a Najeriya. Ƙasar noma an bamu, waɗansu noman kawai suke banda shi ba sa komai. Fetur an bamu, gashi gas ɗinmu na yanzu da aka haƙo, ba ma a maganin fetur, yau me fetur ɗinmu kuma? Tare da cewa fetur ɗinmu in an kwatanta a duniya ya fi kowanne kyau da tsada ma kuma gashi aka ƙara mana da gas, ga ƙasar noma, ga taron samari zunzurutun su, ga sanan jari na bil'adama mutum miliyan 100 zuwa sama. Yau me ake buƙata a rayu? Amma babu shugabanci, babu shari'a, shi yasa ake cikin wahala. An ƙyale ku da ƙasar noman a gani, an ƙyale ku da fetur din, an ƙyale ku da gas din, an ƙyale ku da ayaban, an ƙyale ku da falantin, an ƙyale ku da koko, an ƙyale ku da riba Niger da riba Benue a gani. Ƙasar Mambila gaba ɗaya ga arzikin da ke cikin ta, ga komai an ƙyale shi, ya za ku kurayi in ba ku ba Allah ba? Za ku taɓa jin daɗin sa ba. Duk irin ƙasar da ake da ita ta noma, ka duba ƙasar Mambila, ka duba dabba da ke can gurin, ka duba ma'adanai da ke cikin waɗannan dutsen. Akwai waɗanda suka zo suka ce za su haƙo, akwai ma'adanai a wurin, amma su fetur za su haƙo su bayar, amma dukkan abin da ya shafi wani ma'adani, dutse mai daraja, kyauta su za su ɗauka, za su haƙo fetur ɗin kyauta, aka ce ba a so. Haka fa Najeriya take, amma da yake babu Allah bai ya mai ake ciki yanzu? Wahala. Arziki da Allah ne, shi ne ke bayarwa. Cewa Amerika za ta sa wa wani takunkumin tattalin arzikin kasa, ba za ta karyewa ne. Yau Amerika da ita ɗin fa da take gani tana da arziki a duniya, har yanzu a Amerika kuma ana kwana a daji, ana kwana kai a titi. Kun san wannan ko ba ku san wannan ba? Har yanzu tana daga cikin ƙasashen da suka fi kowa masu zaman kashe wando, marasa aikin yi, Amerika tana cikin su. Haka ake cikin wahala. Yau akwai mawahalci a duniya irin ba Amerika? Coca Cola da zaka sha sai gwamnati ta sa maka haraji. Coca Cola da zaka sha a titi, biskit sai da haraji. Talaka yana cikin kunci da matsatsi. Eh, an yi masa titi, an sa fitila, a nuna a CNN ka gani, amma tambaye shi, duk ba Amerika 10, 8 suna cikin bashi. Akwai talaucin da ya fi wannan? Duk doka in ba ta Allah bace baka ne, dan rayuwa ce ta capitalism, kullum mai shi na ƙara yin sama, mara shi na ƙara talaucewa. Dan a yi amfani da kuɗin don cimma wata manufa a duniya, a talautar da mutane, a jahiltar da su, a wawantar da su. Kafar watsa labarai sai wanda aka dama zaka ci. To yau wannan amma shine alƙiblar waɗansu daga cikin yan boko mu, suna ganin in sun Amerikance ko sun Ingilance sun waye kenan. A yi saitin kwakwalwarka daidai da Amerika take so, a yi saitin kwakwalwarka gwargwadon yadda Turawan Faransa ko na Ingila suke so, kuma ka ɗauka ka ci gaba, baka da yanci. Yanci shine ka yi wa kanka tunani, amma lokacin da duk wani ne zai maka tunani, baka da naka na kanka wanda Allah ya tare da maka Qur'ani da hadisi, sai wani ya ma tunani, ya zama shirme kenan. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Abinda duk Allah ya riƙe kuma ba wanda ya sai bayar. Haka Allah, haka manzon Allah ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billah. Ka sani wa'lam law ijtama'at al-ummatu ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'u ala an yadurruk lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Haka manzon Allah ya ce inda duk duniya za su taru kan su kawo maka amfani, ba su isa su kara ma komai ba sai abin da Allah ya rubuta dama shi zaka samu. Inda duk za su taru a kan su karya arzikinka, Su karya takunkum, su sa maka takunkumin tattalin arzikin kasa, su kunyata ka, ba su isa su kunyata ka ba sai da abin da Allah ya kaddaro zai same ka. To ni alƙaluman da aka yi rubutu an ɗauke su da kan takardar, takardun kuma sun bushe. Faruwar abin da yake fassarar da take faruwa, amma duk abin da Allah ya kaddara zai faru zai faru, ya riga faru. To wai sai a rinka jin tsoron a za a talauce, za a sha wala in ce za a yi shari'a. To yanzu da ba a yi shari'a daɗi ake ji? Wai ba an ce in an yi shari'a za a talauce, za a sha wahala, a faɗa mana wa yake jin daɗi yanzu? Shi mai kuɗin da ba zai ji daɗin kuɗin ba, dan yana jin tsoron kullum kada ke taro masa katangarsa, kaga ya samu ma hankalinsa bai kwanta ba. Mai mulki ba zai ji daɗi ba, yana jin tsoron kar a masa juyin mulki. To wanda baya da shi kuma shi ma ya za a ji daɗi kenan? Dole sai an ba Allah, nan kwanciyar hankali take. Mai Allah ce?
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku, ni'imar ruwan sama, ni'imar tsirrai da ke fitowa, ni'imar iska da kuke shaka, ni'imar teku, ni'imar sarari, dare rana, barci, duk wannan ni'imomin wane ne? Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akan ku. Hal min khaliqin ghayrullah, shin akwai wani mai halitta wanda ba Allah ba? Yarzuqukum, wanda zai ba ku arziki, minas sama'i, daga sama, wal ardi, ko daga ƙasa, akwai shi? To dan me ba za ku ji tsoron kowa ba? Dan me kuma ba za ku ji tsoron Allah ba kenan? La ilaha illahu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Fa anna tufakun, shin dan me ake kautar da ku daga tafarkin Allah? Dan me ake wautar da ku? Sai ce
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Wa in yukazzibuka, in sun karyata ka cikin abin da kake faɗa musu, faqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika tun kafin ka da an karyata waɗansu manzanni. Sai ka yi haƙuri irin yadda suka yi haƙuri. Fasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusuli wa la tasta'jil lahum, wa ila Allah turja'ul umur. Yazuwa ga Allah ake mayar da dukkan al'amura gaba ɗaya. Kai dai naka ka faɗa, kai dai naka kai wa'azi, in sun ɗauka amfanin ɗaukar su zayawa, in ba su ɗauka ba kana da ladan ka faɗa, su kuma an riga an yanke musu hanzari a gaban Ubangiji. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, lalle alkawalin Allah fa gaske ne na cewa zai tashi kiyama, ba fa labari ne na jita jita ba. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku ta mantar da ku Ubangiji. Wala yaghurrannakum billahi algharur, kada mai rudi ya ruɗe ku, shine iblis, shine shaytan da kuma a'awanuhu, mataimakansa cikin mutane ko aljanu.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Inna shaytana, lallai shaytan, lakum aduwwun, abokin adawa ne gare ku, fattakhizuhu aduwwa, ku riƙe shi da gaske a matsayin abokin adawa. Innama yad'u hizbahu, sani dai shaytan yana kiran yan kungiyarsa, yan tawagarsa, su ne sauran kafirai, suna taya shi akan abin da yake kai, liyakunu min ashabi sa'ir, domin su yi tarayya su kasance ma'abuta wuta. Allah ya tsare mu. Allazina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, lahum azabun shadid, suna da azaba wadda take mai radadi. Idan su sun kafirce, ku ƙyale su bisa ga kafircin su. Wai idan kun ce za ku yi shari'a, sai a ce to ya za a yi da arna? To shikenan, su ma su je can jihar su su yi.
Mu a Borno za mu yi shari'a da Yobe da Kano da Sokoto da Kebbi, ba shikenan ba? A nan gurin kuma arna na da ta cewa a nan gurin su kuma su je can ko Enugu ko Bayelsa ko Ekiti ko ma ina ne, je su yi arnanci. Wai hana su? Ba constitution ya ba su dama ba? Amma su sun san a cikin tsarin su babu shari'a ne, babu. Karkataccen addinin da suke kai yanzu bai tanadi yadda za a yi kasuwanci ko yadda za a yi aure ko yadda za a yi mu'amalar rayuwa ta siyasa da zamantakewar jama'a ba, saboda karkatacce ne. In sun bi koyarwa tsantsa yadda take, yadda Annabi Isa ya zo da ita kuma, to daidai take da musulunci, za a dace da musulunci. Ba sa son su bi waccan, wannan kuma sabon da suka jirkita kuma bai tanadi wannan ba. Sai su ce to ba sa son shari'a, sai mu ce ba ku isa ba in dai a Borno ne, ku koma can Bayelsa ku je ku yi arnanci, kuma ku je can garin ku ne, kuma constitution din a ciki din akwai sakin layin da ya ba ku dama ku yi arnanci, ku je ku kafa doka a can, ba kuna da yan majalisa ba su kafa muku, amma ku ƙyale mu mu yi a Borno. Wai sai wani ya ce a wai idan an yi wai za a bata masa yau ransa ya ɓaci mana, dan ransa ya ɓaci sai me so kake kai ransa ya daɗi? A'a, Allah ta wal yajidu fikum gilza, su samu kuncin. A yo kai so kake in fa so kake su ji daɗi sai fa ka daina addinin. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ka bijire yadda suka bijire, kai da su ka zama ɗaya. Amma abin takaici, abin bakin ciki, wai sai mu ce muna son hankali sai kwanta, su ko ba su kwantar mana da namu ba. Kamar abin da na faɗa yau a wajen lakca, wai bai da komai da siyasar da tattalin arzikin duk mun sallama mun sakin musu, wai sai abin da suka tsara shi za a yi. Yanzu kaga manya-manyan motoci na ƙasashen gabas din, na ƙasashen arna, za su taso daga garin su su ɗauko fasinja. Idan suka zo nan Borno sun fi ƙarfin shiga tashar mota su ajiye fasinjan su. Ballantana Maiduguri Borno, Maiduguri Metropolitan ta samu kuɗin shiga, sun fi ƙarfin su je tasha, sai dai su je wuraren su su ajiye fasinjan su. Duk abin da suka ɗauko a cikin motocin su ba wani ma'aikacin tsaro da ke dubawa, sun zo da makami, sun zo da ƙwaya, sun zo da kayan ta'addanci, a nan za su ajiye. Kuma su sake ɗaukan fasinja a wurin su tafi. Ba a komai, ba abin da suke generating ga Borno ko jihar Borno gaba ɗaya ko kuma metropolitan na local government na Borno na Maiduguri. Shikenan. Amma mu yanzu idan Borno Express ta ce za ta je Lagos, ko ba za a bata fasinja ba. Za ta je Aba, ba za a bata fasinja ba. In ta ce za ta je Port Harcourt, ba za a bata fasinja ba. In ta ɗauka daga nan gurin ta kai, sai dai ta dawo empty. To dan girman Allah, mu wawaye ne su zo garin mu, mu kuma su ɗauka? Daga yau idan chairman na local government ya ce sun daina shigowa, sai me? A ce gaba ɗaya sun daina shigowa Borno, waye zai karya tsakanin mu da su? Wallahi su za su ji jiki. Ina fasinjan nasu suke? Sai ba za su shigo Borno ba. In kuma za su shigo Borno, dole su shiga tasha. In za su shiga tasha kuma, dole ƙungiyar union ta direbobi su rinka lura da me aka sauke. An sauke ƙwaya, an sauke bindiga, an sauke makami, ko ba a sauke ba? Dole a yi wannan ko a yi wannan ko su daina zuwa. Illa iyaka a yi zage-zage, a zo a zauna tebur, a daki tebur, kai maka daki tebur. Daga baya sai a fahimci juna. Har ne ya daki tebur ya zuka taba, kai kuma ka sha shayi. Daga baya sai a fahimci juna, amma sai na ɓata lokaci kawai. Wallahi haƙƙi ne akan shugabanninmu, dole ne shugabanninmu su yi gyara kan wannan. Ta yaya za mu zama kaskantattu? Ta yaya za mu zama bayin waɗansu haka kawai su mayar da mu dole yake da umai? Wai mu yi shari'a, wai muna jin kunyar su, kuma tattala su sayar da abin da suka ga dama a garinmu, mu ba za mu iya zuwa garin su ba. Mu ba su rumfunan kasuwa a garinmu, mu ba za mu iya zuwa ba mu a garin su ba. A nuna mun wani dan arewa guda ɗaya da yake da rumfa a kasuwa ta Aba, babu shi ko guda ɗaya. Duk inda kaga dan arewa ya je can gurin, duk inda kaga musulmi ya je can, bai wuce ya yankan farce ba, ya yi wankin hula, ya yi tsire, ya yi balangu. A wurin da yake titi ne, in rana ta zo dole ta tashe shi, in damana ta zo dole ba zai iya zama ba. Amma a bashi wani permanent wuri ba za a bashi ba, mu kuma su zo mu ba su. Wani irin tunani muke da shi? Kuma za mu yi shari'a ko muna neman wai sai sun yarda? Kar Allah sa su yarda. Allazina kafaru lahum azabun shadid. Lalle waɗanda suka kafirce wa Allah suna da azaba mai radadi. Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, lahum magfiratun wa ajrun kabir. To irin wannan suna da gafara ta musamman, irin wannan suna da lada wanda yake mai girman gaske. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana.
Kuma yau ku yi haƙuri, ba tambaya ko ɗaya. Yadda wannan abin ya yi ɗumi haka za a tashi cikin ɗumin. Kar wata tambaya ta zo ta sassauta. Assalamu alaikum warahmatullahi. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته